Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Ahmad Usman, wanda aka fi sani da AAU, kuma ni ne wanda na wallafa littafi wanda ake kira da Key to Success, wanda Key to Success wani littafi ne wanda muka samar da shi, kuma zan ce haɗin gwiwa da abokanai na, musamman Mahalud da kuma Muhammad Yusuf Mamman, wanda muka samar da shi da manufar tallafawa ɗalibai na makarantun misali secondary school, kwalejojin ilimi da kuma NCE. Amma littafin an yi shi ne based on themes provided by English curriculum, ma'ana akan manhaja ta makarantun NCE. Mun yi wannan kokari ne da manufar cewa kasancewar karatun NCE akwai kwasa-kwasai da yawa, muka fara samar da wannan littafi da zummar mu haɗe kwasa-kwasai wanda iya first semester, ma'ana zango na farko na karatun aji ɗaya, akan samu kwasa-kwasan English akalla guda hudu, wanda suka hada da English listening skill, English grammar, English literature da kuma phonics and phonology, wanda wasu suka kira shi da oral English. Dukkanin su wannan kwasa-kwasai ne wanda suke da jibi da bangaren English. Duk wanda yake son ya koyi yaren Turanci yana buƙatar ya san waɗannan, wato duka wannan bangarori, domin wato ya karfafa jinsa da wato fahimtarsa da kuma maganarsa da yaren Turanci. Wato wannan littafi mai suna Key to Success kokari ne namu da zummar cewa mu takaito abubuwa wanda suke wato wannan bangare na darussan English. Saboda haka wannan littafi mun masa wani tanadi wanda zai zama na cewa zai amfani ɗalibai 100%, saboda da farko mun yi shi in summary, wato a takaice. Sannan ƙarshen littafin akwai glossary inda muka wato amsa, muka fassara wasu kalmomi in simple English. Kana wato littafin an yi point out, ma'ana an nuna wasu wurare wanda za su iya fitowa a exam, da muka yi amfani da shi wato a matsayin wata guri ko kuma wata alama wadda za ta nuna duk wani darasi wanda aka yi koyarwa zai iya fitowa a jarabawa, to mun nuna shi a cikin littafin. Saboda haka ina shawartar mutane su nemi wannan littafi mai suna Key to Success domin zai taimake su. Ina masu son su koyi yaren Turanci, su koyi ka'idodin Turanci, san literature, adabi, wato magana ake akan yanda me ma'anar adabi, different between oral literature and written literature, da kuma magana akan literary appreciation da genres of ma literature, ma'ana bangarori guda uku da literature take magana akai. Da farko misali kamar prose, da kuma magana akan poem ko poetry, waka kenan, da kuma drama. To duka wannan littafi ya tattaro. Bangaren grammar ma mun yi bayani akan wato part of speech, tenses da sauran abubuwa masu muhimmanci. Bangaren kuma phonics and phonology, shi ma mun yi wato bayani akan gurare masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ku gane. Akwai magana akan sound of English da ake da su, sannan kuma da dai abubuwa dai masu matuƙar yawa wanda an kuka nemi wannan littafin, ba tare da na tsawaita ba, za ku samu wato abubuwa da yawa masu amfani a ciki. Duk wanda yake buƙatar wannan littafi wato zai tuntuɓe mu akan namba 090 14278909 ko kuma 070 6223 6305, ko kuma wato mun rarraba da wannan littafi a gurare daban-daban da za ku iya samun su. Za ku iya samun wannan littafi na Key to Success a Abu Ishaq Bookshop da ke makarantar Legal, domin dama mun gaya muku na karatun NCE ne, a kan wannan manhaja aka fi gina littafin, amma zai taimaki ɗalibai. In ka je Abu Ishaq Bookshop da ke cikin makarantar Legal, za ka samu wannan littafi, ko kuma gurin Ustaz Nura mai photocopy kusa da Mina Restaurant, wato gurin cin abinci na Mina da ke asibitin wato Malam Aminu Kano. Ko kuma za a iya samun wannan littafi na wato Key to Success a Wish Bookshop da ke Badawa, unguwar Gaya, kusa da wato layin police station na 'yan sanda, ko kuma gurin Arama, wato Albishira Bookshop da ke kasuwar 'Yan Kaba, kuma makarantar CAS, gurin Malam Rabi'u Store, kusa da wato student center na makarantar CAS din. Makarantar CAS, daga an shiga za a nemi wannan littafi da yardar Allah. Sannan wato za a iya samun wannan littafin a Al-Ihsan Bookshop da ke kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. Idan ka shiga student center, wato shago mai lamba ta 5, idan ka tambayi wannan littafi na Key to Success, da yardar Allah za ka same shi.